Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ci gaba da bayani dangane da shiri wanda ake yi domin shiga Muharram ko domin riskan ranaku na baƙin ciki na Ahlul Bait alaihimus salam, kamar yadda ya gabata cewa mumini ɗan Shi'a watanni 11 yayi yana shiri domin riskan wannan watan na Al-Muharram, ko watan da aka kashe Ahlul Bait alaihimus salam, ko aka yi ƙoƙarin a dishe hasken musulunci ga baki ɗaya, wanda muka ce daga cikin waɗannan shirye-shiryen da aka yi shine ziyara na Aba Abdullahi Hussein da kuma waɗannan ashab ɗin shi waɗanda suka taimaka mai, sai da suka tabbatar da cewa ba sa numfashi tukunna aka isa zuwa ga Aba Abdullahi Hussein. Ma'ana muka ce a dukkanin idodi na musulunci kana ziyartan Aba Abdullahi Hussein, duk wannan shiri kake yi domin asalin ranar da za ka zo ka nuna baƙin cikinka, ka yi kuka domin shi Aba Abdullahi Hussein ɗin. Sannan kuma za mu gani daga cikin shirin akwai keɓe ranar Juma'a da ranar ziyara ta Aba Abdullahi Hussein. Dukkan wannan shiri ne kake yi baka san kana yi ba. Ma'ana idan ka shigo wannan watan me ya kamata ka yi? Sai ka zama ka siffantu da abubuwa masu kyau waɗanda wanda yake yin juyayi yake siffantuwa da su. Ma'ana kusantanka da Allah, ƙara kusancinka da Allah, kyawun ɗabi'anka, mujahadanka duka ya kamata ta ƙaru ne fiye da wanda kake yi a baya. Wata ne wanda za ka zubar da hawaye, za ka halarta guraren da ake ambatan Ahlul Bait, kamar yadda za mu zo za mu magana a gaba insha Allah cewa daga cikin irin waɗannan abubuwan da ake yi shine yake raya zukata, kuma shine yake raya ambatan Ahlul Bait alaihimus salam. Allahumma ajil li waliyyikal faraj.